Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar da kuka sani, sunana Ayuba Muhammad daga wannan channel naku mai albarka na Ayuba Technology TV. A bidiyon mu na yau na kawo mana wasu application ne guda biyu masu muhimmanci. Application na ɗaya application ne mai matuƙar muhimmanci, ya shafi kusan kowa ya zance. Application na biyu kuma ya shafi irin mutane da suke so su dinga irin haka dai, kamar irin fake ɗin abu wanda za su dinga nuna cewar eh, su su ne. So application ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Domin kasancewa da mu, domin kuma kallon bidiyon nan, sai ku danna mana alamar subscribe. Wanda yake bako ko kuma ya daɗe yana bibiyan mu a wannan channel ya manta bai yi mana subscribing ba, so da Allah muna roƙon shi ya taimaka ya danna alamar subscribing. Zai gan shi a ƙasa da jan rubutu a rubuta subscribing, ya taimaka ya danna, kana ya danna mana alamar ƙararrawa domin kowane lokaci idan mun ɗora bidiyo a dinga tura masa a notification ɗin wayansa. Sannan kuma ya danna mana alamar like na wannan bidiyon. Ina gode, mu je mu kalli application na farko.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, kamar da kuke gani, application ɗinmu na farko, kamar yadda kuke gani mun shige shi kamar haka. So da zarar mun shiga kamar haka, zaka bashi wannan accept ɗin da ya nema, zaka bashi wannan dama, sannan ka sake bashi dama. Sannan wannan shine fuskan shi na farko da zai nuno maka application ɗinmu kamar da kuke gani, gashi nan. Wannan shine na biyu, zaka babbashi damammaki kawai, zaka ɗan babbashi dukkan wani abun da ya buƙaci ka bashi, zaka bashi kamar yadda aka dai saba. So daga nan zaka zo ka duba ka kalla, yanzu application mu ya zama tsarin shi exactly kamar Instagram. So da zaran mun tashi za mu haɗa wannan abun, za mu je mu haɗa profile kamar yadda kuke gani. Za mu ƙirƙiri profile ɗinmu kenan. Ok, wannan start story ne. So bari mu shiga. Wanda kuke gani, gashi mun shiga profile, gashi nan image or video da kuma dai sauransu. So wannan duk abun da kake so zaka iya zuwa ka saita a nan da wasu abubuwa, amma abun da nake so na nuna muku a nan shine example a nan. Abun da nake so na nuna muku a nan shine wanda da cewar zaka iya yin haɗa fake na direct fake wanda zaka iya haɗawa, wanda zaka iya sawa kuyi magana da mutum ko da a ce ba mutum ɗin bane. Kamar yadda kuke gani a nan, abun da nake so na nuna muku a nan, yanzu misali a nan in saka suna wanda nake so a nan kamar yadda kuke gani. Yanzu misali bari na rubuta haka, Dangote. Yawwa, yanzu kamar yadda kuke gani na rubuta Dangote. Bari in saka username ɗin shi a nan kamar haka. Zan saka Dangote again, zan saka Dangote again. Kamar yadda kuke gani na riga na saka Dangote username ɗin shi. So zan yi saving. So za ku kalla verify ɗinsa akwai wannan alaman blue na good ɗin. So za mu bar shi a haka, za mu yi saving ɗin shi. So a nan kamar yadda kuke gani, idan ina so na hira da shi, zan shiga kan shi kamar haka, kan sunan shi kamar haka. So zan yi hira da shi yadda nake so, zan yi nuna cewar eh, hira nake da shi. Kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga cewar kamar hira nake yi da shi. Misali na rubuta masa assalam. Yanzu misali bari rubuta assalamu alaikum. Yanzu gashi na rubuta assalamu alaikum. So a nan za ku kalla zaɓi biyu ne a nan gurin. Za ku zai ba da daman cewa in na danna wannan na farko, na biyu, za ku ga cewar ni na tura masa. Sannan idan kuma na rubuta na ce wassalam, na rubuta wassalam kamar haka, kamar haka, na rubuta wassalam, wassalam na tura. So za ku kalla in na danna na farkon nan, za ku ga cewar shi ya turo mini. Gashi na rubuta assalamu alaikum, shi kuma ya rubuto min wassalam. So da haka za ka iya haɗa fake na chatting da kowanne mutum da kowanne suna da kake so ka haɗa. Da wannan abun zai baka dama, ko kuma in ce wannan application zai baka dama ka haɗa fake chatting. So wannan shine nake so na nuna muku abu na farko a cikin bidiyon namu na yau. Wannan shine abu na farko kamar yadda kuke gani. Wannan shine kuma zai baka dama ka iya haɗa irin dukkanin wani abun da kake so. Sannan kana buƙata za ka iya zuwa kai ka saka hoto akan wannan ɗin nasa kamar yadda kuke gani a nan. Za ku kalli cewar online yake, za ka iya zuwa ka ɗauko dukkan wani hoto da kake so ka ɗauko ka saka akan abu, ko hotonsa ko hoton wani, ya danganta da hoton da kake so ka ɗauka.
Ka saka. Yanzu muƙaddara a ce wannan hoton nake so in saka. So yanzu gashi na saka wannan hoton. Yauwa, so gashi nan kamar da kuke gani na riga na saka wannan hoton. So in hoton shi ne ma, in kana da hotonsa, hoton wanda kake so ku yi hiran da shi, za ka iya ɗauka ka saka a kai domin a dinga ganin cewar eh, da wane fa kuke yi. So wannan shine zai baka dama, wannan application ɗin shine daman da zai baka. So wannan application ɗinmu na farko kenan.
Kamar yadda kuke gani, mu je mu kalli application na biyu, domin application na biyu zai matuƙar burge ku fiye da yadda kuke tunani. Domin kallon application na biyu sai ku biyo mu je mu kalli application na biyu.
Shine wanda zai baka daman ka haɗa fake notification, wanda zaka kalla cewar mai wani lokaci misali kana so ka ɗan yi wani zilliya ko wani abu makamancin haka dai, to kana so ka haɗa fake na notification ɗin alaman cewa wani ya turo maka saƙo na cewar yana buƙatar yin kaza abu da sauri cikin gaggawa kaza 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 kaza. So wannan dai ma zai taimaka maka, in ma ba zai taimaka maka yanzu ba, in ma bai taimaka maka yanzu ba, zuwa gaba zai iya taimaka maka ta wani ɓangare ko kuma in ce ta wani hanya, ta wasu gefe daban-daban. So wannan application ɗin kamar da kuke gani, za ka iya zuwa ka saka dukkan wani abun da kake so ka saka. Yanzu misali a nan in ce rubuta daga nan wannan application na farko, nan gurin da kuke ga rubutu na farkon nan inda na danna, a ce na rubuta misali kamar da kuke gani a nan, na rubuta kamar haka. So a ce kamar haka, a ce na rubuta kamar haka a nan kamar da kuke gani. Nan kuma in zo in saka text ɗin da nake so a ce zai zo mini a notification ɗina kamar yadda kuke gani a nan. Gashi na rubuta sunan da zan saka a kai, sannan kuma na zo ni yanzu zan rubuta text. Kowane text ka rubuta dai lafiya lau, kawai text ɗin da kake so ka rubuta shi zai zo maka, abin da ka rubuta shi zai zo maka. Bari in sake maimaita wancan suna da na saka a can. Yauwa, wannan shine sunan da na saka. Sannan kuma nan zan zo in zaɓi time, wannan jan rubutun kamar yadda kuke gani yanzu 10:09 ne, amma nan kuma 10:12. So kamar yadda kuke gani yanzu zan bar shi a nan akan minti 10, tunda 10:09. So zan bar shi a 10:09. So shikenan, kawai zan iya zuwa in danna next, in zo in zaɓi abin da nake so. Zan zo in zaɓi abin da nake so a turo mini daga ciki, kamar ko kuma in ce ko Instagram ko Telegram. Yanzu bari in ce ta Instagram nake so a turo mini wannan saƙo. Ok, sorry, time ɗin namu ashe. So kun kalla har an turo mini ma, sakamakon time ɗin ya wuce lokacin da nake. To yanzu zan zaɓi time kamar yadda kuke gani, na bar shi a 15. A so kamar yadda kuke gani a haka. So da zarar lokacin nan ya yi, in ka zaɓa Instagram, so zai fito da kai. So wannan lokacin yana cika a lokacin da ka saita wannan lokacin kana cikin amfani da wayanka ko kuma wani abu makamancin haka. So za ka kalla cewar kawai time ɗin ya cika, an tura maka abunka cikin sauƙi, an tura maka dukkan abun da ka rubuta. Wannan application ɗin shi ake kira fake notification, wanda zai zo maka ya tsaya a nan kamar da kuke gani na farko ya zo. Gashi nan kamar da kuke gani daga nan sama da aka saka my wife ɗin nan, irin sunan da na rubuta. So wannan shine daman da zai baka wannan application ɗin. Don wannan nake ce muku assalamu alaikum.